الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 2 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 3 ga watan Nuwamba, shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 155 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Sunanud Darimi na al'imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abdurrahman Addarimi a Samarkandi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mashi. Da yan wasu manta ba, har yanzu muna ƙarƙashin Kitabul Ilmi, a inda mun karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ƙarƙashin babin da ke bayani akan mutumin da ya sunnanta kyakkyawar sunna, to yana da ladan duk wanda ya aiki da wannan sunna har bayan rayuwan shi. Haka wanda ya sunnanta tsari mummuna, to yana da zunubin adadin waɗanda suka biye mai akan wannan mummunan tsari har zuwa tashin alkiyama. Mun tattauna dangane da ma'anan mutum ya sunnanta tsari kyakkyawa. Duk abin da za ka zo da shi, kafin ka kira shi wannan abun da suna mai kyau, sai in ya tabbata tun daga wajen Allah da manzan shi abu ne mai kyau. Haka idan ya zama akwai haƙƙin wani bil'adama a ciki da yadda ya tsara al'amuran shi, ba ka zuwa ka saba wannan tsari saboda wata buƙata da san rai naka, ka ce ai wannan abu ne mai kyau ka yi. In ba ka ba, kowa ma sai zo da ɓannan shi, sai kira wannan abun da suna mai kyau. Shi yasa ma'aunin awon abubuwan da za a yi wa al'umma sakamako da shi shine abin da ya daidai da abin da ke cikin Alkur'ani da Sunna a bisa fahimtar malaman farko. In kuma ma'abucin haƙƙi yana da haƙƙi, to dole ne abu wannan haƙƙi domin a tsira. Ina fatan mun gano wannan. Bari buga muku wani misali ga ma'abucin haƙƙi, ƙila ba maki ku fahimci menene nake nufi. A zamanin Annabi akwai mutumin da yake da bayi guda shida. Da ya zo rasuwa, ya tabbatar da rashin lafiyan da yake yi, yana tsammanin ba rashin lafiya ba ne wanda zai iya miƙewa, sai kira waɗannan bayi gaba ɗaya, ya ce daga ran da ya mutu sun zama ‘ya'ya. Yana kwantawa ya rasu, a ƙa'ida sun zama yaya. Yanzu ‘yantar da bawa akwai lada ko babu? Alheri ne ko sharri? Nassi cikin Alkur'ani da hadisi sun yi umarni da ‘yantar da bayi ko ba su yi ba? Akwai fakkun raƙaba ko ba ta? A cikin hadisai Annabi ya faɗi falalan ‘yantar da bawa, to kuma ya yi. Kun gane wannan? Shi yasa idan aka yi niyyar ɓatar da mutane, sai a ɗibo masu nusus umumat. An gane wannan? Sai jahili sai ji a abin da ma suke, ga ma hadisi ai, ga ma aya ai. To amma da za ka zauna gaban malami, sai ya ce ga ma'anan ayan, ga kuma ma'anan hadisin. To wannan da yake karanto man ayan da hadisin fa, shi ba malami ba ne, shi ɗan ta'adda ne, su ba sunan shi malami ba. Kun gane wannan da kyau ko? Domin mutumin da yake manassoshi ta'addanci ya fi ɗan Boko Haram illa, sau da ai ba kowa ɗan Boko Haram ke kashewa ba.
Amma duk wanda yema nassi illa, to yana kashe addini da al'umma ne duka. An gane? Annabi sai ya sa aka kira waɗannan bayi guda shida. Me yasa? Ya ce, da na san ya yi haka, da ko sallah ba zan mashi ba. Mun gane wannan da kyau ko? Yi ma waɗannan bayi ƙura'a, biyu suka sami ‘yanci, huɗu ya dawo da su cikin gado, so koma bauta. Kaga abu mai kyau ya yi, amma cin da akwai masu haƙƙi, to bai sunnanta sunna mai kyau ba. Jama'a, kun gane? Shi sa wajibi ne sai in abin da kayin yana da alaƙa da abin da za a ce sunnatun hasana. Jama'ar annabi, kun fahimci wannan da kyau ku? Shi za kada mutum ya je kirkiro wani abu mara kyau, ya zo da wannan abin mara kyau ya ce to ai wannan mai kyau ne. Sai abin da shari'a ta ce mai kyau ne. Shi sa ma aka kira al-ma'ruf da cewa al-ma'ruf. Allah ya shirya da mu. Mun karanta hadisin Abdullahi dan Amr, wanda Ibn Mas'udin yake karantar da mu dangane da abin da ya shafi abu huɗu ana baiwa mutum ladan shi ko bayan mutuwan shi. Daga ciki ce sulusu malihi, mutumin da zai bar waƙafi ko ya sadaka ko ya kyauta, an ba shi dama ya yi da sulusun dukiyan shi. Sai ɗa na ƙwarai wanda zai riƙa ma iyayen shi addu'a. Sannan sai mutumin da ya karantar da ilimi, ake aiki da wannan ilimin a bayan mutuwan shi. Da kuma adadin mutum 100 da suka halarci sallan jana'izar mutum, an gane, su duka suna neman mai ceto da gafara, to shi ma ana sa ran za a yafe mai. Adadin mutum 100n nan za mu zo mu ji ƙa'ida fa sai ba sa shirka, an gane, kuma sai ya zama shi wanda za a yi masallan ya zama baya shirka, baya bida'a, baya bautan Allah da san rai. Idan yana wannan, ko in duk duniya sun haɗu sun mai sallah kuma ba sa shirka, ƙaddara duk duniya, Allah ba zai gafarta mashi ba. An gane? Saboda Abdullahi ɗan Ubayyu, annabi da kanshi ya mai sallah da rakiyan ɗaukacin sahabbai, kuma ni na san annabi shi kaɗai gayya ne, amma yi sallan gaba ɗaya kuma Allah ya ce bai karɓa ba. Balantana kai tukari sha-sha-sha, wai kana tunanin wai in kai ka mutu, yan uwa, dangi, makota za a yi shela a kuwa za a zo ma sallah, wai kana tsammanin ka tsira duk taɓargazan da ka riƙa yi a ƙasa. Jama'a, mun gane? Allah ya kyauta. Qawluhu shuffi'u fihi, mala ya ce wa hadha thabitun fi sahih. Wannan hadisi ya tabbata cikin Bukhari min hadisi Aisha radiyallahu anha, a hadisin da Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ruwaito, ta ce fa akhraja Muslimun fil janaizi min sahihihi. Al-imam Muslim ya fitar da wannan riwaya a cikin littafin shi as-sahih, ƙarƙashin babu man salla alaihi mi'atun, babin da ke bayani akan mutumin da aka samu adadin mutum 100 sun mai sallan jana'iza, shuffi'u fihi, waɗannan baki ɗaya za a ba su ceton shi, addu'an da suka yi mai Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Ya kawo wannan hadisi min tariki Ayyub, ta hanyar al'imamu Ayyub, an Abi Kilaba, an Abdullahi bin Yazid radi'a Aisha anha qalat قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ما من ميت يصلي عليه أمة من المسلمين يبلغون 100. Yanda hadisin yake gashi, annabi ya ce babu wani mutum da zai rasu a samu adadin musulmi 100 sun zo sun mai sallah, kulluhum yashfa'una lahu, kowane ɗaya daga cikinsu yana roƙon mai gafaran Allah, illa shiffi'u fihi, face sai an ba su ceton shi.
In ya zama ga mutum 100 amma mutum uku ne suke addu'a a cikin sallan jana'izan, an samu matsala. Kulluhum yashfa'una lahu, sai ya zama su duka, kun gane, suna roƙon mai gafara a lokacin sallan gawon. Mun gane? Da akwai wanda zai zo ya kabbarta ne kawai haka ya shiru, har sai an yi sallama ya sallama, to minus shi. Amma yana da ladan sallan jana'iza, eh, amma ya yi magawa addu'a? A'a. Kun gano wannan da kyau ku? Kuma idan za a gama sallah ya ce Allah ya ji kanwa ne, Allah zai karɓa, eh, amma za a shigar da shi cikin mutum 100 da suka roƙon mai gafara? A'a. Sai a cikin sallan kabbara zuwa mai zuwa sallama. An gane? Domin ƙa'idan yusalli alaihi ummatun minal muslimina yabliguna mi'a, sai ce kulluhum yashfa'una lahu, su duka. An gane? Ina zuwa. Su duka suna roƙon Allah maɗaukin sarki mai ya gafarta mai. Sai aka samu mutum 99 duk sun iya sallan jana'iza kuma suna mai addu'a Allah maɗaukin sarki ya gafarta mashi. Sai mutum ɗaya ne a ciki bai iya ba kuma bai yi ba. To yaya? Ya jawo matsala. Ƙa'idan sai an cika mutum 100. Da wannan nake addu'a na musamman, Allah maɗaukin sarki ya gafarta ma malaminmu Albani. Lokacin yana dab da rasuwa, 'yan kwanuka suka rage, an yi sallan jana'iza Tudun Wada. Cikin nasihan da ya yi, da yake malami ne mujtahidi, yake cewa idan mutum bai iya addu'an jana'iza da Larabci ba, ya yi da Hausa. Kun gane wannan da kyau ko? Ba don komi ba sai don ita sallan jana'iza ba kamar sallah ne ma'abuciyar ruku'i da sujada ba, addu'a ce ita. To kuma baka iya da Larabci ba, ka iya da Yarbanci ko da Fillanci ko da Barbanci ko da Inyamuranci ko da kowane irin yare ka iya, ita sallan jana'iza ana iya yin ta da wannan yaren, kamar yadda shehuna Shehul Albani ya faɗa. Kun gano wannan da kyau ko? To a nan kaga in baka iya Larabci ba sai ka yi da Hausa. In ma baka san yadda za ka tsara addu'an ba, sai ka riƙa ce Allah ka gafarta ma wani, Allah ka ji kan wani, Allah ka kare shi daga azaban kabari, Allah ka sa iya ansa tambayoyi, Allah ka haskaka mai kabarin shi, ka shigar da shi aljanna, ka yafe mai kurakuran shi, ka kare shi daga fitinan sirati da tsayuwa a filin kiyama. Kun gano wannan? Kai ta maimaita wannan, kai ta maimaita. An yi kabbara, in baka iya wata ba ma ka ci gaba da maimaita wannan. Kabbaran farko dai, ko kai ne da ƙiƙin duniya dai ka iya Fatiha. Kabbara na biyu, ka iya salatin Annabi, salati Ibrahimi original shi za ka yi. Mun gane wannan da kyau ko? To kabbara ta uku kuma kai ta maimaita wannan addu'an ko da wani irin yare ne. In kuma ka iya da Larabci, to kai ne ka zo da abin da yake cikakke wanda ya cika cip cip, amma wancan ma za a aiki da shi bi iznillah. Kabbara na huɗu, kai mai addu'a, ka shigo da sauran mutanen gari su ma su mori wannan addu'a. Mun gane wannan da kyau ku? To wannan istinbati da wannan fatwa na wannan mujtahidi, Allah ya gafarta mashi, ya sa muka natsu da cewa Allah maɗaukin sarki ya kalli al'umma da rahama. An gane wannan da kyau ku? Ba don komai ba sai don yanzu in ba irin Albani a nan Zaria ya irin wannan fatawa ba, ina gaya muku idan mafi yawancin malamai suka yi, saboda al'umma ba ɗaukan suke da martaban da malam yake da shi ba, wallahi ba za a karɓa ba. An gane wannan da kyau ku? Kuma kowa ya sallama mai saboda yana bincike, kowa ya sallama mai saboda yana faɗin gaskiya, kowa ya sallama mai duk wani abu na ƙamiyamiya, na yaudara, na cin amana, na ƙarya, wallahi baya yi. An gane wannan da kyau ku? To kaga wannan ya sa albarka cikin duk abubuwan da yake gabatarwa. Allah ka sa ka yi haske, ka gafarta, ka ƙara ɗaukaka darajar shi cikin shiryayyu. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Karatun liman a nan sallar yau da kullum shi zai zama karatun
Inda yake bayyana karatu ba?
In baya bayyanawa.
Kowa sai ya yi. In liman yana sallan azahar da sallan la'asar da raka ɗayan ƙarshen magariba da biyun isha'i, waɗannan dole mamu kowa sai ya yi karatun Fatiha.
Kamar yadda in ka zo ka same shi a ruku'u.
Wannan shari'a ne ta ce ka bi shi kawai. Ba abin da za ka yi sai abin da shari'a ta ce. Cin da shari'a ta ce in ka same shi a ruku kabbarta ka bi, to wannan shari'a ne ta tsara. Bayan da za a ce ai karatun liman shine karatun mamu a sallan jana'iza, saboda nassi ya ce kulluhu. Ka fahimci wannan da kyau ku? Ga na kira kullu ta taso ta gaba, to kaga magana ya ƙare. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ku? Duk wani a ce ai liman yi karatu, yi addu'a a sallan jana'iza ko mamu bai ba ya ɗauke mai, ba haka ba ne fa. Shi yasa na kawo muku fatawan Shekul Albani fa. Kun gano wannan da kyau ku? Dan kar ma wani ya ce shi Birom ne ya addu'an da Biramci, wani ya ce shi Atiyab ne, to yi da shi. An gano wannan da kyau ku? A kira su da abin da suke so. Kai baka tafe ne, kai da yaren me ka tafanci, a kai Ibara ne, kai Igala ne, duk yaren da ka iya sai kai me, sai ka addu'a da shi, ba wani abu. In kai Bature ne, kai da Turanci. In kai ba Faranshe ne, kai da Faransanci. In dai sallan jana'iza ce, in ji Malam Albani. Amma idan ba sallan jana'iza ba ne, to wannan dole kuma sai da Larabci. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai malam yake cewa qala Sallam bun Abi Muti'in arrawi an Ayyub, fa haddathtu bihi Shu'aib bun al-Hajjaj bun Hibba Habhab. Yace sai na karantar da wannan hadisi ga Shu'aib dan Habhabu. Faqala, sai ce haddasani bihi Anas bin Malikin, ani ma malami na Anas dan Malik ya karantar da ni anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, irin wannan hadisi daga annabi. Wa huwa inda al-imami Ahmad fil Musnad aidan. Mala ya ce wannan hadisi ya zo a cikin Musnad, juz'i na 3, shafi na 66, a lamba hadisi na 13831. Wa ala haza fa hadisul bab wa in kana min qawl Ibn Mas'ud. Wannan hadisi wanda muka karanta, duk da al-Imam Darimi ya ce Ibn Mas'udin ne ya faɗa, illa annahu lahu hukumar raf'i, saboda yana da hukuncin annabi ne ya faɗa, li thubuti ma warada fihi anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda ya zo annabi ma ya faɗa a ruwayan Habhabu daga Anas, wanda al-Imamu Ahmad ya fitar a cikin Kitabul Musnad. Wali kaunihi mimma la majala lirra'ayi fihi, sannan wannan hadisi na Ibn Mas'udin yana daga ilmomin da ba ta yanda za a yi kawai saboda san rai mutum ya faɗe su, ra'ayi bai furta wannan. Mala ya ce wa min shawahidihi aidan min al-marfu'i ma rawahu at-Tabarani fi Mu'jam al-Kabir bi isnadin fihi Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Farwa wa huwa da'ifun, an Makhulin an Sharhabil ibn Samtin al-Kindi an Sulaiman an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala. Mala ya ce daga cikin riwayoyin da za su mara ma wannan riwaya baya waɗanda aka danganta zuwa ga annabi, akwai riwayan al'imamu Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir a juz'i na 6, lamban shafi na 328. Isnadin akwai Ishaqa ɗan Abdullahi ɗan Abi Farwa, mutum ne mai rauni. Ya ce Malam Makahul ya karantar da shi daga Sharhabil ɗan Samtin Alkindi daga Suleiman daga annabi, ya ce arba'un man amilal min arba'un, abu huɗu, man amilal ahaya min amalil ahaya yajri lil ahaya, abubuwa guda huɗu daga cikin aikin rayayyu to yana gudana ga rayayyun.
Rajulun taraka aqiban salihan, mutumin da ya bar baya na ƙwarai, ya da lahu, yana mai addu'a, fayatba'uhu du'a'uhum, waɗannan ‘ya'ya na ƙwarai addu'ansu zai kai gare shi. Mun gane? Yanzu misali, idan kana da wani ɗa cikin ‘ya'yanka ba mutumin kirki ba, ko ya addu'a Allah ba zai karɓa addu'an shi ba. Ina gaya ma, ko ya addu'a Allah ba zai karɓa addu'an shi ba. Yana ɓata ma kanshi lokaci ne kawai. Duk abin da ya yi, ƙa'idansa ya zama waladun salih. To kaga ina ga waɗanda kuma za su zama sun biyo baya ne 'yan shan miya, ehe, kuma sun zama ba mutanen kirki ba. Ka gaya man ta yaya za su yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa addu'ansu? Su ba na gari ba. Ɗan ma da yake na tsatso ne ya zama ba na gari ba, ya yi an ba karɓa ba, sai waɗanda suka cika cikinsu da haram ne, waɗannan ne za su yi addu'a Allah ya karɓa? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To shine sai yake cewa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin jariya min ba'dihi lahu ajruha ma jarat ba'dahu. Duk mutumin da ya ba da sadaka jariya, to wannan ladan sadaka jariya tana gudana a bayan bayan shi. An gane wannan da kyau ko? In har wannan sadaka jariya fa tana gudana kamar yadda yi ta ne, shine zai samu lada. In aka canza tsarin, to sai dai ta zama kuma bashi ga waɗanda suka canza. Ranar kiyama hisabi na nan tafi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ku? Sai tana gudana yadda aka ce mata. Ina fatan kuna gane wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wa rajulun allama ilman, da mutumin da ya karantar da ilimi, fa'amila bihi min ba'dihi, sai aka yi aiki da wannan ilimin, lahu mithlu ajri man amila bihi min ghairi an yanqusa min ajri man amila bihi bi shay'in. Shi ma wannan zai samu ladan wannan aiki ba tare da an tauye mai komi ba. Kowa ya samu gwargwadon nashi. To tambaya a nan, ilimin da aka karantar wani irin ilimi ne? Eh, ilimin addini ko ilimin boko ko duka? Eh, ilimin addini ko ilimin boko ko duka? Ta wannan ƙauyenci kake faɗi. Mun gane? Ilimin addini ko ilimin me? Eh, ko boko? Kun yi shiru. Ilimin addini ake magana. Mun gane wannan da kyau ko? Ilimin me? Addini. Shi wannan ustazin wai so yake yi shi sai ya kawo mana hadisi, shine na buga mai makami mai linzami na tashe shi aiki kawai. Mun gane wannan da kyau ko? Wai zai kawo mana ilmun nafi'un ko yuntafa'u bihi. Na san wannan. So muke mu haɗa yanzu ilmu din wa ilmu duniya. Wanne annabi yake magana a kai? Eh, ilimin addini. To a ilimin addinin wani iri? To kajin da karatun ka ya zo. A lokacin da aka zo ana magana, ana cewa namiji ko mace, kar ka zo da wani abin da ba wani ake tambayan ka ba. Ka gane? Shi yasa mafi yawanci ɗalibai ke faɗi jarabawa. Abin da ake tambayan su daban, ansan da suke badawa daban. Idan da a nan Najeriya, ƙasan waje ne, in ka zo da similar abin da aka tambaye ka, za su ce me? Kaci. To su ko lakcarorinmu sai dai Allah ya gafarta musu. Haka ne, Malam Abdullahi? Ina nake son ka da adalci kenan. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ku? Ɗaya kenan. Na biyu, ilimin addini annabi yake magana. Yau da zan kafa makarantar boko ko, sai dai ƙila in an karantar da tarbiyya, ƙila, don ba wanda ke tabbas ya samu lada. Ƙila ita makarantar boko hanyar samun kuɗi ce, ba lada a cikinta. Ya karu ku san wannan. In dai wannan hadisin za a amfani da shi da annabi yake bayanin falalan malamai, Yana bayanin falalan malaman addini ne kadai. An gano wannan? Dan kaje ka zama malamin physics ko malamin biology ko ka zama kaza, wannan ka je gidan Mungo Park ge maka nashi hadisin. Mun gano wannan? Ilimin da annabi yake bayanin falala shine ilimin alkitabu wa sunna kadai. An gano wannan da kyau ku? In ka je ka karanta wani ilimi ba wannan ba, ka je gidan mai wannan ilimin ya maka hadisin shi. Jama'a, gane? Yanzu da annabi ya ce in malamai sun gushe, daga baya za a samu la'anannu su biyo baya su lalata komi. Kun taba gana ilimin boko an biyo baya lalata komi? Waɗanda suka zo baya ɓatawa suke ko ingantawa suke yi? Da wannan za ku gane ba ilimin boko annabi yake magana ba. Na sha faɗa, ilimin boko ilimin business ne. An gane wannan? Shi in an zo bayanin inda ake samun lada a ilimin boko, to sai mun zo bayani akan me? Akan falalan sana'a. To wannan in an zo falalan sana'a, duk wanda ya karantar da wata sana'a wani ya amfana da wannan, to zai samu lada. An gane? Amma maganan ilimi to na addini kaɗai annabi yake magana. Ya gado ku san wannan, shi kaɗai ne. Shi yasa ma da yake cewa hatta iza lam yabqa aliman, ba yanda za a waye gari a ce ilimin boko wai ba a samu malamin boko ba, har abada wannan ba zai lalace ba. Sannan waɗanda suke biyo baya inganta abin da magabatansu suka yi suke yi. An gane? Domin yanzu tun da aka yi duniya a ilimin kimiyya na bincike gaba fa ake yi, ba koma baya ba. A ilimin addini ne aka koma bayan bayan baya gaba ɗaya. Domin su irin su Muhammad Nasiruddin Albani akwai su ne? Sai Ibn Hajar fa, su Imamu Zahabi, su Ibn Taymiyya fa, irin su Imam Malik, su Shafi, su Ahmad dan Hanbali da sauransu, akwai su ne? Baya ka koma. A yau idan aka wayi gari babban malami shahararre wanda ya tsaya ma sunna aka ce yau ba shi, to 'yan bayan shi da za su biyo baya sai dai Allah madaukin sarki kawai kiyaye, sai dai a cika da amfani da sunan shi da barazanan ƙarya da cuwa-cuwa da rashin gaskiya. In ba haka ba, ba wanda zai zo ya ce wannan al'amarin an ci gaba da me shi yadda yake, saboda annabi ya ce in dai addini to baya za a riƙa yi. To da wannan ne za a gane duk falalan ilimi da annabi ya faɗa ana bayanin falalan ilimin addini ne. Falalan malamai ana bayanin falalan malaman addini ne. Shine abin da za a kawo, suna karantar da amfani, alheri suke karantarwa ko gaba, gaskiya suke karantarwa ko ƙarya, suna karantar da adalci ne ko cin amana. Duk waɗannan abubuwan sai ya cika wannan ka'idan, ba kuma abin da kai kake faɗi a ranka ne za a yi hukunci kai ba, sai me? Sai abin da ya tabbata a nassi. Amma idan aka zo maganan falalan sana'a da koyar da sana'a, to a nan ne malaman boko suke shigowa su taka kyakkyawar rawa a wajen. Ina fatan mun gano wannan. Bayan da za a yi a ce wane ya yi ilimin boko wai ka haɗa shi da malamin islamiyya, ba digiri ya yi ba ko ya wuce Farfesa, bai kai malamin addini daraja a gaban hadisan manzan Allah ba. Bai da darajan komi in aka ɗauko addinin musulunci za a yi magana. Amma ana aje musulunci aka ɗauko ilimin mai sana'a, to shi ake ajiyewa a farko. An gane wannan da kyau ko? A ilimin sana'a shine a farko, a ilimin addini shine a ina? A ƙarshe. Jama'ar annabi, kun gane wannan da kyau ko? Wannan shine ƙa'ida. Shi yasa manya-manyan farfesoshi a jami'o'i da suka san gaskiya in sun zo bayani sai su ce a sana'anmu ta karantarwa. Saboda sana'a ce. Na sha buga misali sai aka ce muna zagin masana, ba zagin masana muke yi ba. Da digirinka da laujen mai shuci duk ɗaya ne. An gane? Da digirinka da ceburin mai lodi a tifa duk ɗaya ne. Da digan mai haƙa lambatu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, da askan wanzami da kilifan baba, Saboda duk kayan mai kayan sana'a ne. Shi wannan yana ci da kimiyya da fasaha, shi kuma wannan yana ci da ƙarfin shi da gogewan shi da iyawa a aikace. Duk ɗaya ne da digirinka da spanan bakaniki. An gane wannan da kyau ko? Duk kayan sana'a ne. Shi yasa wanda bai fahimci wannan ba, sai malaman addini su zo su zazzauna, sai wani mai digiri sai zo yana wani barazana, ku ba shi buzu ya zauna, ku haye kan kujera. Idan 'yan uwan shi masu sana'a sun zo, sa nemo mashi kujeran zama. An gane wannan da kyau ku? Ba malaman addini zai su zauna ɗan boko yana masa tsawa ba. An gane wannan da kyau ko? Ba san me suke yi ba ne. Saboda dama kowa daga cikin shi shi ma macuci ne. Kowa ya kosa ya samu daman da zai cuta, to kaga dole su da'a. An gane wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala yake cewa fa qawluhu tajri lil ahya, da aka ce tajri lil ahya, ai mun karanta a cikin hadisin ku, abu na kware da yayi, abun na gudanuwa cikin rayayyu suna amfana da shi. An gane? Sai ce ba da mamatihim, bayan mutuwansu. Li qawlihi fi tilka al'amal yattabi'uhu du'a'uhum, aikin addu'ansu yana me? Yana bin shi. Li qawlihi ma jarat ba'dahu, wallahu a'lam. So da wannan abin in dai yana gudanuwa a bayan shi, to magana ya ƙare, yana samun ladan shi 100%. To ya za a yi a ce in an kawo makarantar boko, wanda ya karanta makarantar boko ya samu lada? Wannan za mu zo wannan babin cikin Darimi. Malam ya yi mana sharhi mai yawan gaske, kuma zan zo da sharhin kuji yadda ka'idan da tsarin yake. Shi sa ustazai da ba sa bincike ko ku koma makaranta a koya mau karatu daga farko. An gane wannan da kyau ku? Sannan kuma ku je ku tsaya bayan kun koyi ilimi na haƙiƙa, ku yi guzurin tsoron Allah, sannan ku yi bincike na abin da zai taimaka ma wannan ilimi a shiryar da al'umma. In ba haka ba, za ku yi taimakan ku tufka da warwara ne. Malamai suna magana, kuna tsammanin maganan ganinku suna wani tasiri ne, ba tasirin da za su yi. Kuna bata ma kanku lokaci ne. Yanzu irin wannan malamin da ya zauna mujalladi 10 yi ma Darimi sharhi, yana magana sai ga wani tukari shi ma ya zo yana magana, Sayyid Abu Asim Nabil Buna Hashim Al-Ghamri. An gano wannan? Shi sa irin alheran da ya tasa a cikin littafin nan, nike ganin wajibi ne a karanta shi keke da keke duka kawai. Wadda in ba haka ba, sai mun buƙaci zuwa da me da wasu bayanan daga wasu malaman. In ba zama dole ba, kun ga yana zuwa da wani abu. Duk abin da ya kamata a faɗi kan wannan hadisin, malamin ne yana ƙoƙarin kawo shi. Yana daga ciki, in ga karanta makarantar boko, kan makarantar boko ka samu lada, shine ka riƙa yin sadaka da kuɗin makarantar. Taya ka ɗauki kuɗin ka ba da sadaka? A'a, in ka ɗauki kuɗin ka ba da sadaka, sai ka biya mai makarantar a lahira, tunda bai rubuta ma yi sadaka da ₦50 ba. In kai sai ka biya, kuma ba zai ga ladan ba, ana nan an rubuta ma bashi, kai kuma ba za ka amfana da ladan ba, don wuta za a sa ka. Ya za ka yi sadaka da shi? Shine ka ɗebi marayu, ka ɗebi masu ƙaramin ƙarfi da duk waɗanda ba za su iya ba. Mun gane wannan da kyau ko? Ka ce waɗannan ku yi kyauta, to wannan ladan zai kai gare shi. Wani ya ce, to ai na ka karanta? Ba na ce ku jira mu zo ba. Duk abin da ka ji bakin nan ya faɗa, to ka jira bayanan shi yana tafi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Babi na 30, babu man kariha shuhurata wal ma'arifa. Wannan babi zai yi bayani dangane da malaman ƙwarai, malaman addini, abun koyi ga al'umma, waɗanda suke kyaman shuhura da su dole sai an san su. To kaji babban magana, hubbu zuhur kenan ko hubbu shuhura, mu yawon tallan kanmu a san mu kudu da arewa. To malaman arziki ba sa wannan.
Ina fatan mun gano wannan da kyau. In Allah kake ma aiki ko kana kwance a ɗaga, sai Allah ya ɗaga ka. Jureju ya bar cikin gari ya tafi daji, can ya je masallacin shi yana bautan Allah shi ɗaya a dawa, saboda ya ga cikin garin ma da an lalace an hargitse. Ya ta addini, ya ta addini, amma sai da Allah maɗaukin sarki ya yaɗa shi har ma guma an san shi. Ku ga wani iri iko Allah. Abin da kake yi, shin wannan abin na Allah ne? Kaji ɗaya? In na Allah ne, haka Allah ya ce a yi shi a bisa karantarwan annabi, haka malaman farko suka yi maka sharhin shi. In ya tabbata haka, wani illa ne wannan abin da kake yake ma addini da al'umma akwai? In babu, to da wata manufa kake yin shi? Sai ya cika waɗannan abubuwan duka. Haka ce manufa, niyya, waye waye suna shigowa ciki. Idan aka rasa ɗaya ko ɗarin tsaye da Allah, Allah ba zai karɓa ba. Kayan nemi mai shuhura ne, kuma Allah ba zai ɗaga ka ba. Domin amalanta ne, na sha gaya mutane, cikin mutum 1000 kan zan sarki ba. Wani doki shi kan hawo ko wani ko sai jaki. Kaga wani yayi mota, yayi gida, yayi komi, amma duk inda ya wuce a ce mai sata yake yi. Wallahi malam, wani kuma in ya je waje a ce to ku ta haƙuri, Allah ya saka muku. Madadin a jawo shinka kuma sai a riƙa tausaya maka, ana jinjina maka. Wani shi kuma fa din ya wuce ga ana ta kallon shi, sai ya ɗauka ana mai kallon soyayya ne, suna kallon olle ne. Wallahi malam, akwai wanda ya gaya maka ya ce, ah, kaga duk inda na wuce kallo na yake. Ni ce ka tambaye su kallon me suke maka, mashirmanci. Ka tambaye su kallon me suke maka. Allah ya sa mu dace. To ka nisanci wallahi abin da ya shafi wai ni na neman a san ni, ni na neman a kaza. Ana kana bata ma kanka lokaci ne. Allah ya shiryar da mu. Mala ya ce akhbarana Ahmad ibn al-Hajjaji qala haddathana Sufyan ibn Uyayna an al-A'mash qala jahadna bi Ibrahima an najlisahu ila sariyatin fa'aba. Wani hadisi gashi malam ya yi sharhi a babun tukuna dangane da abin da ya shafi shuhura, kuma ƙila ba mamaki mu zo da ɗan wasu bayanai dangane da hubbuz zuhur da illolin shi. Duk sanda al'amari ya bayyana, kowa na son ya bayyana ya shahara, to sai an samu bala'i, kuma ba za a zauna lafiya ba. An gane? Za a samu bala'i, ba za a zauna lafiya ba. Yanzu me ya haifar da rikicin Sultan Bello? Menene? Hubbuz zuhur ne shi ya haifar da shi duka. Idan wancan liman na baya yana yin abin da dama jama'a ba sa so, yana waye an cire shi, wannan kes ɗin shi daban. An gane? To an sa liman, to sai me? Mun gano wannan da kyau ko ba sai abu ba? Waɗannan sun ce wani ne, waɗannan sun ce wani ne, waɗannan sun ce wani ne. Saboda Sultan Bello, limamin Sultan Bello yana da daraja a din Najeriya. Na ga mu gaskiya, ba ƙaramar kujera ba ce. Don Ahlus Sunna ya fi ganin limamin Sultan Bello da daraja sama da limamin Abuja. Ya ga daga san wannan. A gwamnatance ne limamin Abuja yake me yake sama, da kuma wajen jan kaya misali in za su samu. Hato limamin gwamnatin tarayya, 'yan boko za su bashi ba kaya ne? Eh, duk wanda zai ba da sadakan shi da ɗan abubuwa, ku ne 'yan Abuja ba a kaiwa can don neman man alaja alaja ɗin na Abuja. To shi ma na ɗan dai akwai ɗan jacin da ba 'yan bokon ba ne a Kaduna. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Ta ma mai haifar da wannan shine malamai a ko'ina a Najeriya zage ta man waya suna addu'a. Ina amfani da wannan dama ina gode musu, kuma Allah ya saka musu da alkhairi.
Kuma abin da suke tsammani na na kai, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an kai ɗin. Abin da kuma suka faɗi wanda ba haka ba ne na kamba maman daraja da abubuwa, Allah ya yafe musu. Allah kar ka kama da abubuwan da suke riƙa faɗi a kaina, suna cewa ga ka da ƙananan shekaru, amma da hayaniya ya taso a wajenku baka yadda an yi rigiman da aka yi bige-bige ba, ballantana a daki wani ko a harba tiya gas ko a hargitsa wajen. Na ce ai goyon Albanin kenan, shekara 30 ba wasa ba ne. Mun gano wannan da kyau ku? Su kawai sati 2 ne har an buga tiya gas. Mun gano wannan da kyau ku? Mu kuma shekara 3 ban yadda an buga ma kowa tiya gas ba. Inda sanda aka taso da kokowa, na je da kokowa, ba tiya gas ba, har bom sai an buga kila, saboda dama ana jin haushin malam. An gano wannan da kyau ku? To amma ba mu yi ba. Legal battle kenan, ka gane? Duk a gama, ko nan da shekara 50 ne ba za ka yi ƙarshe ba. Lissafi baya ci ai, bashi baka saba. Mun gano wannan da kyau ko? Sai an biya. Ina fa ko mun hikimomi a fito da kashe kuɗi kaza, waye ka bala, wannan ba zai fidda mutum ba. Na rantse da Alkur'ani, da abin da za a yi a yi, ana nan kuna lissafi muna yi. Illan kenan lela nahar. Wallahi in ka ga ban san abu ba ko shi ma dan ban san sani ne kawai, shine sai in ka mai da ƙofa, shine kaɗai ban sani ba. Amma wallahi ko me aka yi na sani. Wallahi in kai magana ko biyu, ɗayan su ya san yadda ya zo ya gaya mun, saboda ina yin sallama mai kyau. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? Wallahi malam, ka sa akwai kamfanonin dillancin labarai ko? Duk yadda ka ɓoye magana sai sun samo shi. Kan sarki da ƙaho. Kana gama magana kana ganin wane amincinka ne, amananka ne, to billahi lazi magana nan tana zabiro mai, Allah sai ya faɗa. Sai dai ko ka daina gaya ma matanka, don ka tambaye ta adashin da take na take samun kuɗin take zubawa. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Wannan da wata magana ce wanda ya shiga kuma ya je ya kare ta, amma duk labarin da ka yi, Allah sai na ji ko mu yi, kuma muna nan a ƙididdige mu ƙididdige. Mun gano wannan da kyau ko? Something point kaza biliyan aka samu zuwa yanzu, suna ina? Me yan kan oho? Mun gano wannan da kyau ko? Oho, in muka haɗu gaban kuliya manta sabo bayan mun tafi Supreme Court, to shikenan, wannan kuma kowa sai ya jawabi. An gano wannan da kyau ko? Ba shine kotun Allah isa ba? Za mu je haccan. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Isa waɗannan abubuwan na shuhura ku kwaje su. Yanzu kwana 2 kawai Sultan Bello wai tsofaffi masu digirori sun je suna ta rigima. Shi wanda yake halattaccen liman da masu masallaci suka sa digirin shi 3, shi kuma babban mai jawabi na duniya baki ɗaya shi ma digirin shi 3. Shi yasa wani aboki na kafin ya rikice yake ce ma PhD permanent head damage. Mun gano wannan da kyau ko? Shi ma da ya je ɗaura nashi kai sai ya damage shi. Allah shi ke faɗi, kuma bayan da ma ya zama ne yake cewa to ni ma na je na samu permanent head damage. Amma a ce kuna da digiri uku uku, madadin ku sai ta al'umma, kun mai da al'umma cikin rudani. Ga ustazai masu Bulugul Maram da Arba'unan Nawawi, amma sun kasa me hargitsa al'umma. Haka ya kamata. In aka sa Khalid, kai ka jira ya mutu ba sai a sa ka ba, ko shi ma ya kuskure ka cire shi, tun da dama kai ne mai asusun cire mutane. Koko sai ka tsige shi kamar yadda ake tsige ma shinkafa haki.
Amma an yi fada ana tarba tiya gas, duk an buga mu a jarida. Ayin wannan sun zo sun yi sallah. Dama annabi ya ce ƙarshen duniya tsiya zai ƙare a sallah ne. Za mu zo mu karanta. Duk wanda ya ɗauko iskancin shi da ƙin Allah, a ina zai jibge? A sallah ne. Bayan an lalata tauhidi, next ɓatawa sai me? Sai sallah. Daga nan ko ba abin da za a ɓata sai ku jira ƙiyama. Daga lokacin sai a shirata sa'a, duk wanda ya ɗauko hayaniya sallah zai farmaka. Za mu zo mu karanta ai. Allah madaukin sarki ya taimake mu. To ya ce ƙauluhu man kariha shuhurata wal ma'arifa, ita ɗaukaka da a san ka wannan daga waye? Wala na Allah ne. Kai ba karatun addini ba, ko sata kai in kai ɓarawo ne, Allah ga daman ɗaga ka sai ɗaga ka. Yanzu farko farkon 80s ɗin nan ko tsakiyar 80s ɗin nan, kowa ya san anina ai. Limamin juma'a ne, a ina yake tafsirin Alkur'ani, a ina yake zaman ba da fatawa, amma menene? Eh, din Najeriya an san shi, din Najeriya. Yanzu Shata bai shahara ba? Na rantse da Alkur'ani da Shata na da rai ya zo ya sa wasa a cikin poli, sai na yi da gasken ga mutum biyu a nan. Duk za je kallon Shata. Akwai lokacin da ya je wa'azin ƙasa, ya je wasa a gari, Izala ta sa wa'azin ƙasa, sai ya je wajen malami aka ba shi kujera ya zauna. Sai ke gama shugaban majalisar malamai ce, to Shata, ba wasa ka zo yi ba, mu wa'azi ka je ka wa'azin ka mana. Ci in na koma daga can wajen na fara nawa, duk naka zai koma wajen nawa, kai dai ku yi ku tafi, na yana daga baya. Saboda kowa na son gani na ai. Kuma ko sau 100 na zo sai an zo. Kuma baya bori baya tsafi. In tsafin ne, mai tsafin ya fara tsafa 'ya'yan shi mana, su riga samuwa suna kawo mashi. Ko kai ba ka son samun sai dai shi da tsoho nai. Zancen wofi, ku sani Allah ne. Aka ce ta a kaga mu 'yan Izala ne, kai kuma ɗan ɗariƙa ne. Ya ce a ina na gaya maka ne ɗan ɗariƙa ne? Ya ce ba kai ne kai waƙa ka ce don sallah da Salatul Fati ba, don Allah mata su yi aure? Ya ce to da na haɗa su da Salatul Fatin sun yi. Ya ce to ka ce a baka don darajar Tijjani. Ya ce an ban, da na ga sun maruwa ban ce a ban don darajar gangata ba, da na ga Salatul Fati ba ta fishe ni ba, Tijjani ba zai kai ni ba in fita in kai labari, gangan kuma ba za ta samu abin da nake so duniya da lahira ba. Ba ku ji na ce na tsaya ga Annabi Muhammadu ba? Ya ka gano can baka gano nan ba? A duk tawagar ta manzan Allah ce. Jama'a mun gane ɗaukaka ko na Allah ne. Sai ke abin tsiya duk duniya a san ka. Yanzu garin da ake da Hausa da inda ba a da Hausa da ko ina ne an san Michael Jackson, ko ba san shi ba? Akwai malamin da zai haɗa wa'azi a tare kamar waƙan Michael? Kuma akwai, gaya min shi. Za a yi waƙa wata 6 ba a zo yin ta ba, tikitin shiga wajen kallon wasan ya ƙare. Shuhura ko in ka ce shuhura kake nema, ka ɓata mu kanka lokaci. Yanzu kana zuwa ƙasar Larabawa kana cewa Cristiano Ronaldo, shikenan an gama. Ko wani takadari ne ɗan wasan ƙwallon ƙafa, kana cewa Messi, an gama. Jama'a, akwai lokacin da na je aikin hajji fa, na je aikin hajji, immigration yana ansan passport ɗina, ya ga Najeriya, sai ce Rashidi Yekini. Na ce garinmu ɗaya. Sai ce kwashe kayan ka wuce. Wallahi malam Rashidi Yekini ya sun ɗaya na Kaduna, Daniel Omokach. Na ce state ɗin mu ɗaya, ɗan Kaduna ne, na san ma gidan shi. A ya kira yan uwan shi, ya san Rashidi Yekini, ya san Omokachi.
Aka gaisa, aka ban wasu kayan 'yan shaye-shaye na masu tsada. Aka ce ba binciken da aka bubbuga mu abubuwa yi a rufe Rashidi yake. To malam shuhura kuma aka san ɗan Ibro. Kana kana ɓata ba kanka lokaci. Aka san shi. Iskanci ma an ka buɗe a duniyan nan sai a san ka. Shi sa nake ce malaman da suka kosa sai sun yi suna, na ce in ka buga ka buga ba a san ka ba, ka ɗinka yar ganga ka gani. Cin da abin gwaji ne. Idan ka gwada ba kai sunan ba, ka shiga drama, mai yiwa nan ne sunan ka yake. Ko ba kai na arziki ba, ka yi na banza. Haka ne? A mawaka ba Rara ya yi suna ba? Kai jama'a, mota ne ta lalace man a wani daji. Na baro garin Shagari, mun gano wannan da kyau ko? Na mun kamo hanya muna neman lamban tireta, sai mota ta lalace a wannan wajen, a wani gari mai suna kash, na wanda sunan garin, a bakin hanya. Yaran garin duk sun zo suka taru, muna ta abubuwa da su haka. Na tambayi ɗaya daga cikin yaran garin mai wayo sosai, na ce, ka san Zakzaki? Ya ce bai san shi ba. Ka san Jafar na Kano? Ya ce bai san shi ba. Ka san Albani na Zaria? Ya ce bai san shi ba. Na ce, ka san Rara? Ya ce sosai, ina ma da waƙan shi. Wallahi wallahi ƙauyen ba ruwa, ba wuta, ba komi, amma ya san waƙar Rara. Ya sani. Ta ina wannan abin ya je masu? Ga wa'azin malaman da in ya bi da izinin Allah zai kai shi aljanna, Albani da Jafar, bai san shi ba. Ga wa'azin da in ya bi daga nan sai kofan jahannama na suwaye, kuma bai san shi ba. An gano wannan da kyau ko? Wannan fitina har ina. Shi yasa hubbu zuhur za mu zo ku ji ɓannan da yake haifarwa a cikin addini. Yasa malaman ba sa so. Kuma sau da dama wanda yake kore irin wannan shaharan da irin wannan kazan ko, shi kuma Allah ya faɗa gashi. Ina gaya muku, wanda ke ƙin wannan shi kuma Allah ya fi kai shi inda ba kai tsammani ba. Kuma zo ustazai kowa ya ƙosa, shi sai ya ɗaukaka, shi sai ya yi waye, har ya girmama ya fidda kai ya fi malamin shi. Mun gano wannan da kyau ku? Wannan ba daidai ba ne. Shi ne ce malamai waɗanda suke ƙin wannan. Aure da fihi musannif atharan an ba'd sahaba, malam Darimi ya kawo asarai daga wasu daga cikin sahabbai wa tabi'in da kuma tabi'ai fi karahati wata'il aqabi wal mashi khalfal alim, dangane da kyaman da wasu malamai suke da a rakabinsu a baya. An gane, ana girmama su. Kun za ku wanda yake ma waɗannan malami ne zai ta zo ga an bi shi, har ma wani girman kai yake ji shi a dole ga wata tsiya. Ana wannan duk ba sai a wancan zamani ko hubbu zuhur ɗinsu kenan. Malami ya taso kamar ɗalibai guda biyu ko uku ko biyar ko 50 suna bin shi a baya, ana ta kada ganin shi kasan shi ne. Wancan shi ne zuhur ɗin zamaninsu. An gano wannan da kyau ko? To waɗanda suka kyamaci wannan, walishtima'i haulahu, da kuma in ya zo ya zauna gaba ɗaya zo a kewaye shi. An gane? Gaba ɗaya duk inda yake a zo cu, duk inda yake a kaga mu wannan, ita wannan bidan ba irin bidan zamaninmu ba ne na hubu zuhur. Yanzu misali Kawai shikenan zan wuce unguwar nan ina harkoki na, sai mutane su bi ni a baya. Mu ba irin namu ba kenan. Ko a ce na zo na tsaya a waje sai mutane zo su taru, ko ba ku da aikin yi ne? Kana ma zan jira tafi mutane waje. A wancan zamanin kuma wannan shine girmama malami. Kuma ba wai abin da ake ma malamai da suka shahara, misali yau da Kabiru Gombe zai zo na wajen za a taru, ko da ko zai tsaya ya sai katin waya ne, mutanen wajen su gane shi ne, sai ya yi da gaske iya guduwa da motan shi. Mun gane wannan? Su kuma wannan wani baiwa ne na daban. An gane wannan da kyau ku? Allah kuma ya mashi. To amma wancan lokacin kowane irin ɗan ƙaramin malami ma yana da wasu take mai baya. To malaman sun ƙi wannan. Za mu zo mu ji irin zuhur irin waɗancan. Wa karahiyatihim al-isnadi ila siwaril masjid, da kuma ƙin yadda a ware dirka daga cikin dirkokin masallaci da zai riƙa zama yana jingina a jiki, ana cewa dirkan wane kenan. Kaga mu yanzu babu wannan yanzu. An gane? Sai da ce majalisun wane, haka ne? To idan ya zama majalisun wane ko, idan mutum 1000 suka zo wajen nan, inda yana ansa sunan majalisun wane ko, to har abada ba za a san su ba. Yasa nake gaya ma wasu, ku daina bata ma kanku lokaci. In kuna neman a san ku ne, to wani abin za ku yi ba wannan ba. Amma kuna neman ku ci kuɗi, to shi za ku yi. Shi ne maganin gaskiya. Ba za a san ku ba. Kuma su duka suke so, to kaga kuma an samu matsala, saboda ba san hanyar da ake yi ba. Mala ya ce lima fi zalika min az-zuhuril mu'addi ila shuhurati, domin wannan yana haifarwa zuwa ga mutum ya je yana son ya bayyana, da zai kai ka zuwa ga shuhura da shari'a ke kyama. Wal ma'arifatu bainan nas, ka zama wani sananne wararre cikin mutane. An gane? Akwai, za mu zo mu ji, akwai hubbu zuhur da mutum yake son ya shahara, wanda 'yan bida suka kawo, shine khalif tu'raf. Ka saba ma wani sananne fitacce wanda ya karɓi sai a san ka, ka zo ka zagi uban shi, ka ci mutuncin shi, sai 'yan iska irinka sai su ce, a wane fitacce ne jarumi, ka ji ma ya zagi uban malam wane, ko bai ce komi ba. To duk inda 'yan iska suke, 'yan uwan shi za su yi mai tafi ya kai. An gano wannan da kyau ko? To akwai irin wannan. Akwai kuma malami ya zo ya karantar da addini, in kana son a san ka, ka zo ka karyata wannan abu, za a san ka. Duniya da lahira ma sai an san ka. A duniya za a yaba ma, 'yan bidiya, 'yan son zuciya marasa tarbiyya za su ce ka kai. A lahira kuma Allah maɗaukin sarki zai ɗaga ka bainar ba ala ru'usul khala'iq, a kai ka wuta, kaga kowa ya san ka. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai mala ya ce wa qadaru yat fi zalika ahadis anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akan wannan an ruwaito hadisai na annabi lam yazkur hal musannif, wanda shi Darimi bai kawo su ba. Wasa azkurha itmaman lil fa'ida. Mala ya ce shi zai kawo su don ya cika fa'idan. Sai mun zo katu na gaba za mu ji su. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.